Wannan hidima a matsayinsa na sarkin Kano.
Amma gama.
Ka gaji sarauta.
Haka ne, an ba.
Kakan kakanka sarkin Kano ne.
Na ganta.
Kakanka sarkin Kano ne. Mahaifinka sarkin Kano ne. Ya ƙara mahaifinka sarkin Kano. Kai ma kuma sarkin Kano ne. Martaba sarki, wannan halitta Allah ya yi maka, Allah ya ƙara jan zamani. Wannan hidima gadon ta kai, yadda ka gaji sarauta, ka gaji wannan hidima. Domin mai martaba sarkin Kano, Allah ya ji kansa, Alhaji Ado Bayero, shi ya fara buɗe masallaci wanda Ganduje Foundation ta gina a shekara 1994. Shekara 30 kenan tun da ya buɗe masallaci na farko wanda Ganduje Foundation ta gina. Ya buɗe mana masallatai da yawa, a gaskiya a yadda nake tsaye a nan ba zan iya lissafa su. Ya buɗe mana makarantun islamiyya da yawa, ba zan iya lissafa. Ya yi jagoranci na musuluntar da maguzawa, yawansu ba za mu iya lissafawa ba. Saboda haka, mai martaba sarki, abin da kai a yau dama abin da ka gada ne. Allah ya saka maka da alheri. Dole ne in gode wa manyan-manyan malamai wanda suke taimaka mana wajen wannan hidima, domin ba don da taimaka wasu ba, ba za mu iya ba, domin su suke ƙara ba da haske. Malamai daga ɗauku daban-daban, ina gode musu domin kansu haɗe yake wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yi wa addinin musulunci hidima. Ina godewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ina godewa 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, ina godewa 'yan ɗariƙar Izala, wanda da taimakon su duka ana ƙarfafa fahimtar addinin musulunci a wannan jiha tamu. Ina gode musu ƙwarai da gaske. Ina kuma godewa 'yan Ganduje Foundation da iyalina da 'yan uwana da kuma aminai wanda suke hidima akan wannan. Babu shakka dole ne mu gode musu. Kamar yadda aka yi bayani, wannan cibiya ta raya addinin musulunci, Ganduje Foundation, tana yin ayyuka daban-daban kamar yadda aka lissafa, ba sai na sake lissafawa ba. Amma dai banda gina masallatai na Juma'a da na hamsalawa da na makarantun islamiyya, abin da ta ƙara fice a kansa shine na musuluntar da maguzawa. Wannan aiki ne da ya zama dole, domin wannan tsari wanda muka fito da shi na zara ba ta barin dame, in Allah ya yarda a jihar Kano sai an wayi gari ba a samu ba maguje ba. Idan Allah ya yarda. To saboda haka muna godewa masu duk masu yin wannan hidima. Ina godewa mai ɗaki na, domin ita Ta tabbatar mun da sauran 'ya'yana da sauran 'yan uwana da kuma aminai sun tabbatar mun cewa wannan cibiya ta raya addinin Musulunci za ta ci gaba ko bayan raina, ko bayan ranta, ko bayan ran 'ya'yana da ikon Allah. Abin da ya sa na yarda da wannan haka, akwai wani lokaci daga ƙasar Niger aka rubuta takarda ana so Ganduje Foundation ta gina masallaci na Juma'a wanda ake buƙata a wannan gari. Amma ita mata huɗu a dunkule guri ɗaya ba ta nuna min wannan takarda ba, sai da ta tura aka gano, sai da ta tura injiniyoyi aka gina wannan masallaci, aka sa masa kafin da duk abin da ya kamata a sa. Sannan mutanen garin suka zaɓi limami. Sai ranar da za a buɗe wannan masallaci ta ce da ni, to za a je a buɗe masallaci. Na ce wani masallaci? Sannan ta bani labarin. To kuma wannan, ko ina nan ko ba na nan, wannan ƙungiya ta zauna da gindinta.